Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Bai San Jini Ba, kashi na 10. Wanda marubuciya Umma Nasuma ta rubuta muke kawo muku shi a cikin wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Har ƙarfe 3:30 bacci ya gagari Mustapha. Babu abin da zuciyarsa take masa sai saƙa ga mugun faɗuwar gaba da yake damunsa. Ya daga waya ya kira Kamal. Lokacin da ya kira suna tsaka da tambaɗewarsu wajen miss call uku kafin Kamal ya sa hannu ya jawo wayar da ƙyar ya buɗe idanuwansa da jaraba ya rufe su ya duba sikirin ɗin wayar. Barista Mustapha ya gani. Saurin tashi ya daga kan Safiya ya ɗaga wayar tare da cewa, "Lafiya kuwa barista, kira tsakiyar dare haka?" Daga can Mustapha ya ce, "Na gagara bacci kamar Kamal, zuciyata tana buga min, ji nake kamar za ta bar jikina. Gizo take min a idanuwana ta hana ni bacci, ƙirjina kuma yana min nauyi. Please Kamal, maganin bacci nake so ko zan ji relief, idan ba haka ba ƙwaƙwalwata za ta zauce." Murmushi ya yi yana kannewa Safiya ido da take sauraron duk abin da Mustapha yake faɗa. Kasancewar a handsfree ya saka wayar, Kamal ce masa yayi, "Okay, jira ni yanzu, akwai maganin bacci wanda zai sa ka bacci yanzu kuwa, bari na bayar a kawo maka yanzu." Komawa gefe yana kallon Safiya kafin ya ce mata, "Lokacin ki zai fara daga yanzu, tashi ki je ki karɓi Coca-Cola, ki karɓi ƙwaya wajen John ki wurga masa a ciki. Daga can kya taya shi kwana, ni na jawo Sera mu ƙarasa daren." Tashi Safiya ta tana murmushi domin kuwa ta samu damar rama abin da ya mata ɗazu. Rigarta ta ja wata 'yar firit wacce da ita da babu duk ɗaya ta sa wajen John ta tsaya ta karɓi kwak da ƙwayar maye. Ƙara tambayarsa ta yi ya bata na sha'awa, ɗaukowa ya bata. Karɓa ta yi tare da ɓalle murfin kwak ɗin ta watsa ƙwayar a ciki, girgizawa ta yi sannan ta mayar ta rufe. Ƙwanƙwasa ɗakin da yake ta yi, Mustapha da ke zaune zaman jiran Kamal ya tashi cikin sauri ya buɗe ƙofar. Sai ya ganta gabansa tana sauke masa wani shu'umin murmushi, kau da kansa ya gefe tare da cewa, "Me ya kawo ki nan ɗakin, na kira ki ne?" Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, ta sa kanta ta wuce cikin ɗakin tare da ajiye masa kwak ɗin a saman tebur. Hannunta ta sa ta ɗauke key ɗin ɗakin da yake kan tebur ɗin ta danƙe shi a hannunta yadda ba zai taɓa lura da shi ba. Ficewa ta yi daga cikin ɗakin still tana sakin murmushi. Tsaki ya ja tare da rufe ƙofar ya sa mata koba. Sannan ya wuce ya ɗauki coke ɗin bai kawo komai cikin ransa ba ya ɓalle murfin tare da kafa shi a bakinsa. Bai sauke ba sai da ya ji babu komai ya ƙare sannan ya wurgi da robar yana kwanciya rigingine ya kafa wa silin ɗin ɗakin ido. Mintuna kaɗan magani suka fara aiki a jikinsa gabaki ɗaya ɗakin juya masa yake, komai bibbi yake kallonsa. Ga wani bala'in filin da yake taso masa, babu abin da yake buƙata irin ya ji mace a jikinsa. Wani irin tashin hankali ya shiga, ita kuwa Safiya sai da ta daidaici time ɗin da magani ya yi nisa a jikinsa sannan ta sa key ɗin ta buɗe ta shiga tare da rufe ƙofar. Fadawa ta jikinsa, shi kuwa kamar wanda yake jira ya ƙanƙame ta domin kuwa babu hankali a jikinsa. Haɗa bakinsu suka yi waje ɗaya, sun jima suna soyayya suna romance ɗin junansu kafin daga baya salon nasu ya canja. Wai billah, Allah ya raba mu da sharrin hatsabibiyar mace da mugun aboki. Sai da suka gama aikata masha'arsu kafin ya gangara gefe yana sauke ajiyar zuciya, a haka bacci mai nauyi gaske ya ɗauke shi. Kallo Safiya take bin sa da shi tana murmushi tare da shafo gashin ƙirjinsa, tana son gayan cikin zuciyarta sai dai muskili ne ajin farko. Sai da ta gama sake-sakenta sannan ta ɗurgo daga gadon, toilet ta shiga ta yi wanka sannan ta fito tare da mai da kayanta ta fice tana murmushi.
Mustapha shi ne bai farka ba sai ƙarfe 12 na rana da salati a bakinsa ya buɗe idanuwansa yana ƙarewa agogon ɗakin kallo. Da sauri ya tashi yana cewa, "Subhanallah, 12, wani irin bacci ne haka? Oh, maganin da ɗan iskan nan ya bani ne, me ma ya sa na karɓa ne? Duk Shatu ke ce kika ja min zuwa wannan wajen har ta kai ni ga kwana." Dafa goshinsa yana tariyo abin da ya faru da shi daren jiya, tiryan tiryan yake da masa, musamman abin da suka aikata da Safiya. Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro daga idanunsa. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa kusantar zina ba, sai gashi a rana tsaka ya afka cikinta. Lallai wannan yarinyar ce ɗaniya ce, sai dai ba kowa ba ne ya ja min wannan masifar sai Shatu da Habib. Duk su ne suka jefa ni cikin wannan halakar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Allah na tuba ka yafan, ba dan halina ba. Allah ka yafe mun. Ban aikata maka wannan zunubin da niyya ba. Allah ka ga zuciyata, na fi kowa kyamatar zina, sai gashi yau kaddara ta sa na afka cikinta. Ya Ubangiji, na sani ni mai laifi ne a wajenka, Allah ka yafe mun. Cikin hawa yake maganar tashi ya wuce toilet ya yi wankan tsarki tare da wanka, ya mai da kayan jikinsa ya fito a zuciye. Allah kawai yake roƙo ya haɗa shi da Kamal da Safiya, shi kaɗai ya san kalar wulaƙancin da zai musu, sai dai kash, kafin Mustapha ya fito tuni Kamal ya kama gabansa. Duba-duba Mustapha yake ta ina zai hango su, ita kawai ya hango jikin wani mutumi daban ba Kamal ba. Girgiza kansa Mustapha ya a fili ya furta, "'Yar akuya kenan mai bin duk wani bunsuru." Nufar wajen nata ya zuciya yana zuwa ya sauke mata kyawawan mari mai lafiya. Gabaki ɗaya jama'ar wajen dawo da hankalinsu suka yi wajensu, cike da mamaki riƙe kumatunta ta yi tana kallon shi. Wanda take jikinsa ne shi ma ya tashi cikin zuciya yana nuna Mustapha da yatsa ya ce, "Waye kai da zaka zuwa nan kamar Sofi? Ka san waye ni kuwa da zaka mare ta gabana? Lallai ka yi kuskure." Murmushi Mustapha yana ƙare masa kallo tare da kama yatsan da yake nuna masa ya murɗe da ƙarfi har sai da ya danna ƙara. Sannan Mustapha ya ce, "Ban san waye kai ba kuma bana buƙatar sanin hakan, bunsuru ɗan akuya kawai. Kuskure kuwa kai ne wanda ka tafka. Da kai kuskuren nuna min yatsa, domin kuwa ba a min haka. Ka bari tukunna, ban zo kanka ba, da wannan akuyar nake, idan ya so sai ka isar min da saƙon naka. Yanzu dai ka je ka fara jinyar yatsar ka tukunna, don ina da tabbacin ya karye." Ya sake masa yatsar yana ƙara ɗauke Safiya da mari tare da jide ta ta faɗi ƙasa. Bel ɗin jikinsa ya zare ya zabga mata. Ihu Safiya take sosai, sai dai abin takaici an rasa mai kwatar ta a hannunsa, domin kuwa ga baki ɗaya wajen shakkar Mustapha suke. Sai da ya tabbatar ya yi mata lallai wanda da ƙyar take motsi sannan ya ƙyale ta. Yake nuna ta da yatsa yana cewa, "Gobe ki ƙara kwatantawa wani makamancin abin da kika mun, banza da ƙiƙiya ballagaza jaka cikon lissafi. Ke kam wallahi iyayenki sun yi asarar haihuwarki. Dubi yadda kika mai da bariki sana'a, kika watsar da rayuwarki bisa titi, kika sayar da mutuncinki, kika kasa jikinki a kasuwa da wanda ya kai da wanda bai kai ba ma ya zo ya saya. Ki ji tsoron Allah, ki yi wa rayuwarki karatun ta nutsu, ki tuba zuwa ga Ubangijinki kafin lokaci ya ƙure miki. Ki zo kina muguwar nadamar da ba ta da amfani." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga cikin kulob ɗin, motarsa ya hau yana tunanin wani irin hali Rauda ta shiga ganin bai kwana a gida ba. Har ya ɗauki hanyar gidan sai kuma yin ribas ya karya hancin motar. Harabar ya harba zuwa makarantar su Indo domin kuwa ya san yanzu tana can ta daɗe da tsufa ma a can. Allah Zara, yau Profesa Sani ya bani dariya, shi fa tsakaninsa da Allah yake son sai mun je Delta practical ɗin nan. Ke ya bawa dariya ko ni?
Wai iya mata mu 10 za mu, idan akwai gaskiya mai zai hana a saka da maza cikin tafiyar? Ni kama gashi daman ya daɗe yana kai min hari mayan mata. Indo ta karasa maganar tana dariya har tana dafa Zara. Ya daɗe tsaye cikin motar yana kallon yadda take walwala abinta har da dariya. Ita ko a jikinta shi ta bari cikin wahala da damuwa. Fitowa ya daga cikin motar ya nufe ta, ko sallama bai mata ba, ya tsaya a kanta ya ce, "Tashi mu tafi." Murmushi Indo ta cikin jin daɗin ganin sa, dama tun jiya take ƙaunar ganin halin da yake ciki, sam hankalinta baya kwance. Kin ɗago kai ta yi ta kalle shi bare ya sa ran za ta tashi. Cikin kula da halin koyin kula da ta nuna masa, cikin tsawa ya ce, "Ba da ke nake magana ba, kin yi banza da ni?" Har yanzu Indo ba ta ce masa komai ba kuma ba ta da niyyar tashi. Iya kula Mustapha ya kulu ransa idan ya yi dubu to ya ɓaci. Zara ce ta dube ta ta ce, "Haba ƙawata, ya mutum yana miki magana kina ji kin yi shiru? Ki tashi ki je ki ji mai zai faɗin miki." Duban Zara ta ce, "Me zan ce masa sannan me zai sanar da ni? Duk abin da zai faɗa ya faɗe shi a nan, ba dai kunne ne kike ji ba? Sai ya faɗa idan ina da amsar maganar sana bashi, idan kuma babu da bani da ita ya haƙuri. Babu wata alaƙa yanzu tsakanina da kai da ya wuce na yan uwantaka. Me yasa ba zai gane haka ba ne? Ki sanar da shi Zara, don Allah ya yi haƙuri ya ƙyale ni. Na riga da na fidda mijinta zan aura." Sam Zara ba ta ji daɗin abin da Indo ta yi wa Mustapha ba, buɗe baki ta ce, "Amma dai ya kamata ki je ki saurare shi, ko ma menene yake tsakaninku, bai kamata ki wulaƙanta shi ba. Kar ki manta da ɗan uwanki ne ko da babu alaƙar soyayya tsakaninku." Idansa sun rufe tsabar ɓacin rai, a yanzu ya fara tunanin da gaske zai iya rasa. Ya kuma san rasa ta tamkar rasa rayuwarsa ne. Duba yake binta da shi kafin ya durkusa a gabanta yana dubanta da idanunsa da suka yi ja ya ce, "Gana durƙushe a gabanki ina mai neman afuwarki, na tuba, na san tabbas na miki laifi a baya, na kuma amshi kuskure na, ki taimake ni kar ki guje ni, wallahi ke ce rayuwa ta, rasa ki tamkar rasa numfashi na ne, ki taimake ni kar ki auri wani ba ni ba, wallahi na son ki fiye da yadda nake son rayuwata, ki taimake ni kar ki auri wani ba ni ba, na san mutuwa zan yi muddin na rasa ki." Gabaki ɗaya jikinsu ne ya sanyi, musamman Indo, wani irin tausayi sa take ji. Sam zuciyarta ba ta mata daɗi ba ganinsa a cikin wannan mawuyacin hali, amma duk da haka sai ta daure zuciyarta ta ɗago cikin ƙarfin gwiwa ta ce masa, "Ƙarya kake yaya Mustapha, ba ka sona, da kana sona da baka wulaƙanta ni ba, da kana sona da baka ƙyamace ni ba, da kana sona da baka doke ni ba, shi wannan ɗin doka a cikin soyayya ce? Baka taɓa nuna min hanya mai kyau ba duk kaucewar da nai, baka taɓa ajiye ni ka nuna min cewa ga inda zan bi rayuwata ta yi kyau ba. Baka taɓa ɗauka ta a matsayin mutum ba sai ma dangana ni da kake da siffar aljanu da dabbobi. Idan ban manta ba akwai sanda ka ce min Allah ya sauƙa na so ka zama irin ki ƙazamar ƙauye, wai ma tukunna waye zai miki kiss da wannan yalayen haƙwaran naki? Bace min da gani kafin targaɗa ki, mahaukaciya kawai mara lissafi. Amma dai wallahi Allah ya isa tsakanina da ke, ki rasa waye za ki ce kina so sai ni, to Allah ya isa kin cuce ni. Na ku sannan kuma in ba za ka manta ba ka kuma ce min ka kuma cewa ni dai wannan yarinyar ta zama min masifa, duk randa zan zo ƙauyen nan da tsinkewar zuciya nake zuwa tunda na san zan haɗu da bala'i. Ka yi tunanin duk na manta da waɗannan maganganun ne? To yanzu kuma me za ka yi da ƙaramar ƙauye mahaukaciya mai yalayen haƙori mara lissafi wace ta yi wa Allah wace ka yi wa Allah isa? Ka kira ni da macuciya, ka kira ni da masifa da bala'i wanda har na samo tsinkewar zuciyarka duk kawai dan na ce ina son ka. Me laifina a nan ka faɗa min? Me laifin zuciyata don ta ce kai ne take so? Sai dai alhamdulillah ko yanzu na gode wa Allah da ya cire min soyayyarka cikin zuciyata. Ka je ka riƙe matarka, ina ga hakan zai fi maka. Ni kam na riga da na yanke wa kaina hukunci, bana ƙaunar ka a yanzu. Ta ƙarasa magana cikin zubar da hawaye da rawan murya, kallon tausayi Zara take bin su da shi. Tabbas ta san suna son junansu har gobe.
Sai dai ƙaddara ta gifta tsakaninsu, wadda har ta kai su ga rasa aure tsakaninsu. Tabbas wannan shi ake kira da so bai san jini ba, domin kuwa da ya san jini ba zai taɓa shiga zuciyoyin waɗannan 'yan uwan biyu ba. Gashi har yana son shiga tsakanin zumuncinsu. Shi kuwa Mustapha cikin mugun tashin hankali yake dubanta, jin maganganun da take tuna masa shi har ga Allah ya manta da waɗannan maganar da yake tuno masa. Sanda ta faɗa masa sannan ya tuna da shi, ashe ita tana sanne da shi cikin zuciyarta. Tabbas ya tafka babban kuskure, dubanta ya tare da cewa tabbas na aikata miki kuskure mai yawa, na amshi laifina. Ina mai baki haƙuri da ki yafe min dan Allah, komai ya wuce, ki ceci rayuwata kar ki bari rayuwata ta lalace ta sanadin soyayyarki. Murmushi Indo ta yi mai cin rai kafin ta ce, lokaci ya riga ya ƙure maka domin kuwa ni ma ba zan yarda na yi sanadin shigar wanda ya taimaki rayuwata ba ta lalace ba sanadin soyayyata. Ka yi haƙuri ka cire soyayyata cikin ranka domin kuwa ba kai nake so ba ɗan uwanka nake so ya Habib shi ne zaɓin rayuwata, shi ne wanda ya cancanci na rayuwa da shi ba kai ba. Ka cire soyayyata cikin ranka ko kar ka cire wannan damuwarka ne ba tawa ba domin kuwa son masu wani kake yi. Tana gama faɗin haka ta tashi ta bar wajen cikin sauri jin kuka yana neman ƙwace mata. Soyayyarsa yana son karya mata zuciya ya sa har tausayinsa ya sa ta kauce layi ta hanyar yi wa Habib butulci kuma abin da ba za ta taɓa yi ba kenan. Runtse idonsa ya cikin jin zafin maganganunta wani irin ƙuna zuciyarsa take masa bai sanya zai yi Shatu ta fahimce shi ba ta kasa gane kalar soyayyar da yake mata. Tausayinsa sosai Zara ta ji dubansa ta ce ka yi haƙuri Mustapha na fahimci halin da kake ciki ka daurewa zuciyarka ka cire ta cikin ranka tun da kaga har iyaye sun yanke hukunci na san irin zafin da kake ji amma ya za ka yi ƙaddara ta riga fata. Tashi ya tsaye ba tare da cewa Zara komai ba ya shiga cikin motarsa yana layi. Girgiza kanta Zara ta yi sannan ita ma ta tashi ta bi bayan Indo. A class ta same ta ta kifa kanta cikin kujera sai rusar kuka take. Zama Zara ta yi tare da dafa kafaɗarta ta ce me amfanin kukan kar fa ki sa wa zuciyarki wani ciwo. Ɗago kanta ta yi idanunta sun yi jajir ta ce dole na yi kuka Zara na rasa farin ciki na. Gashi yana cikin wani mawuyacin hali ba na son ganinsa cikin damuwa Zara ina son yaya Mustapha ba na son ganinsa cikin damuwa. Idan ma kina son sa ya kika iya tunda dai kaddara ta riga fata daɗi ya riga ya yanke hukunci. Me aibin Habib da kika kasa son shi? Me bambancin Habib da Mustapha? Ba su da wani bambanci ko da kuwa ta kamace. Kawai ki kalli Habib a matsayin shi ne Mustapha wala Allah za ki samu sassauci a zuciyarki. Ba za ki taɓa ganewa ba Zara ke ba kya ganin bambancin su amma ni ina gani suna da bambanci sosai ki daina furta min kalmar da manta da shi ba zan taɓa iya manta da yayan Mustapha ba cikin rayuwata ni kaɗai na san abin da nake ji a kansa. Shiru Zara ta yi bata ƙara cewa komai ba haka ita ma Indo har suka gama lecture suka tashi jikin Indo a mace tana tunanin wani hali Mustapha yake ciki. Bayan ya yi fakin ne a harabar gidan sannan ya fito ya dumfari fat ɗin Habib yana wuce kamar mayunwacin zaki. Babu ko sallama ya faɗa falon Habib yana kwance bisa cinyar Hanisa suka ji tsayuwar mutum a kansu. Da sauri suka ɗago idanunsu Mustapha suka gani tsaye tashi Habib ya zauna yana kallon Mustapha domin ko ya san ba alkhairi ba ne ya kawo shi cikin sakin fuska ya ce Bros kai ne bismillah ka zauna mana kana tsaye. Wani irin mugun kallo Mustapha yake bin Habib da shi kafin ya ce, kana tunanin cewa akwai abin da zai kawo ni ɗakin maci amana irin ka har na samu wajen zama? Allah ya sauƙi. Ko yanzu ina jin takaici da baƙin cikin kasancewar ka ɗan uwa gare ni. Da a ce ina da ikon canja kaddara to tabbas sai na cire ka daga sahun ahalinmu. Sakin baki Hasina ta tana kallon sa domin kuwa abin da bata taɓa gani ba kenan tashin hankali tsakaninsu. Ikon Allah kawai ta tsaya kallo shi kuwa Habib rantsa idanuwansa ya jin zafin maganganun ɗan uwan nasa. Ci Ci gaba da ci gaba cewa Mustapha ya yi, na zo ne na sanar da kai cewa ka yi gaggawan fita a harkar Shatu domin kuwa Shatu mallaki na ce, idan kuwa ka ƙi wallahi ka guji abin da zai biyo baya don bana tunanin zai maka kyau. Maha'inci maci amana, dube ka ko kunya baka ji ba, kana son budurwar ɗan uwanka. Na dai sanar da kai ne ka fice daga harkarta, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Yana gama faɗin haka ya fice ba tare da ya saurari abin da Habib zai faɗa ba. Har ya fice Hasina na bin sa da kallon mamaki kafin ta mai da dubanta ga mijinta tare da jefa masa tambaya, me ya haɗa ka da ɗan uwanka, waye kuma Shatu? Na ga ya Mustapha a fusace yana faɗin magana marasa daɗin sauraro. Please me tsakaninku? Ta ƙarasa maganar tana kallon idonsa. Ajiyar zuciya Habib ya sauke tare da cewa soyayya ita ce tsakanina da ɗan uwana, ba wani abu ne daban ba, ba wata ce daban ba, Shatu Indo ita ce Indo, haka yake kiranta da shi. Tabbas maganganunsa babu daɗin ji amma na san ɓacin rai ne ya jawo ya min haka. Kar ki damu komai zai wuce. Idan har na fahimce ka daidai, Indo kuke so dukkaninku, sannan kuna shirin wargaza zumuncinku saboda soyayya ko? Yaushe ka fara son ƙanwar mu Indo? Ban taɓa jin labarin ba kuma baka taɓa nuna min ba ko a fuskarka. Wataƙila zan kawo maka matsala ne cikin soyayyarku ko? Me yasa ƙaddara ta haɗa ku son abu ɗaya bayan ta san ƙarfin alaƙar jininku? Tabbas ƙaddara bata muku adalci ba da ta haɗa zukatan jini ɗaya masu ƙaunar junansu. Me yasa so zai muku haka? Ta ƙarasa maganar ba tare da ta nuna masa ta san maganar ba, zuciyarta kuma ta yi sanyi. Shiru yana matuƙar jin nauyin matar tasa kafin ya kama hannunta ya fara magana cikin sanyin murya ta sigar lallashi. Ki gafarce ni matata, tabbas na ɓoye miki damuwa ta soyayyar Indo. Banda komai ba don komai na hakan ba sai dan na san ba za ki ji daɗi ba idan kika san ina son ta. Ni kuma bana buƙatar na sanar da ke abin da zai taɓa ɓata miki rai. Tabbas soyayyar Indo ta yi nisa a cikin zuciyata yanda ba zan taɓa iya cire ta ba. A dole zan miki kishiya ba don kin gaza min ba ko kina da wani aibu, a'a ba haka ba ne. Duk abin da namiji yake nema wajen matarsa to ni kam babu abin da baki min ba. Na samu jin daɗi da farin ciki mara misaltuwa a gare ki. Kawai zan ƙara aure ne domin soyayya ba don gazawarki ba. Ki min uzuri ki fahimce ni akan wannan auren da zan ƙara. Mustapha ya shigo gidan nan ne cikin ɓacin rai ba don komai ba, sandan takaicin da yake ji cewa ni ne wanda ne nasarar samun Indo ba shi ba. Ma'ana ni aka yi wa baiko da Indo har daɗi ya bayar da kuɗin sadaki, kuma aure ba zai wuce nan da wata 4 ba, kin ji labari. Ajiyar zuciya Hasina ta sauke tana murmushi ta furta cewa alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki sosai da ya kasance mijina shine ya nasarar samun ƙanwarsa a matsayin matar aure. Na san mijina mai sa'a ne, bai cika neman abu ya rasa ba. Indo ai mutuniyar kirki ce, gaskiya ka yi sa'ar samun mata ta biyu, na kuma ji daɗi sosai domin kuwa ko ba komai ina son abin da mijina yake so, ta yaya kan zai ɓata min rai bayan kai ya faranta maka. Ka sani cewa duk abin da yake farin ciki a wajenka to tabbas ni ma abin farin ciki na ne, musamman Indo wacce na mata farin sani wanda kuma nake da tabbacin cewa ba za ta taɓa cutar da ni ba. Na kuma ji daɗi da yaban da kamun, na yi farin ciki sosai da za ka ƙara aure ba don na gaza maka ba. Dole na fahimce ka mijina, domin kuwa Ubangiji shine ya halarta muku ƙara aure, ya ce ku yi ɗaya, biyu biyu, uku uku ko kuma huɗu, amma idan ba za ku iya adalci ba to sai ku zauna da ɗaya. Ni hakan ba zai dame ni da komai ba, na san mijina mai adalci ne. Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu shine kawai fatana. Ta ƙarasa maganar cikin sanyin murya zuciyarta cike da kishin Indo, sai dai ta yi farin ciki da mijinta ya nasarar samun abin da yake so. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Habib tare da wani mugun soyayyar matar tasa da ta ƙara ninkuwa a cikin zuciyarsa. Tabbas wannan ita ce ake kira da mata ta gari. Tabbas ke abin alfahari ce a gare ni. Ban san ta yaya zan misalta miki irin farin cikin da na ji ba da kika fahimce ni har kika karɓi abin da nake so da hannu biyu. Allah ya miki albarka.
Da amin Hasina ta amsa kafin suka ci gaba da zancensu, amma duk rabin hankalin Habib yana ga ɗan uwansa. Babu sallama ya fada falon nasa. Rauda na zaune cikin tashin hankali na rashin kwanan da mijinta bai yi a gidan ba. Gashi idan ta kira layinsa baya ɗauka. Da har ta fara tunanin zuwa ta sanar da su Momi, sai kuma ta ga shigowarsa. Yanzu cikin sauri ta miƙe da ƙyar, kasancewar cikin nata ya fara tsufa, ta ce, "Yaya Mustapha, tun jiya hankali na yake a tashi, na kasa bacci, ina ka kwana? Allah ya sa dai lafiya." Tsaki Mustapha ya ja yana kare mata kallo, cikin gatsali ya mayar mata da amsa. Daman da haushinsa ya shigo da ke ita ce ƙaramar katangarsa mai daɗin ƙetara, ya ce mata, "Inda kika aike ni na je uwata, da ke zamanki nake, ai dole na sanar da ke duk inda za ni, sannu uwata." Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.